Assalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina maulana Muhammadin fatihil khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam ajma'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya himmata shaykh hidri lana bi hadha al-mahdari wal tatafi bi nazratin ta'ti lana bi zafari. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. A bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halkar da muke aika tukuicinmu ga ɗan uwa Malam Musa Yusuf Asadu Sunna, wanda ya saba yi mana tukuici, duk da yanzu da ya ce yana mana kyauta ne daga littafin Hilali, amma yana ga karatun littafin Hilalin nan fa ya dan fara gagara, saboda ya ƙi yiwuwa, ya ƙi yiwuwa. Da rannan da ya fara mun ɗauka zai ci gaba, kullum dai in aka zo sai a tsaya, kullum aka zo sai a tsaya. Littafin nan da yana ga ba zai yiwu ba. To ya kamata malam kawai in ba zai yi ba ka gaya mutane mana su haƙura. Kullum sai a ɗauko littafin a riƙe haka, kai ka rantse da Allah shi ake karantawa, amma ba bin da ake karantawa ciki sai surutu da kunna kasa-kasai, a danna wannan a fitar, a danna wancan a fitar, kuma a kama kirari, a kama wa kai kirari. Akwai wani abu da nake mamaki, wanda walillahi alhamdu kullun gaskiyar mu take ƙara bayyana. A wani karatu da na yi a baya na ce, yanzu ya kuke tunani ga alƙalin da aka kai wa ƙara, sai ya zamana masu tuhuma, waɗanda suke tuhumar mai laifi misali, tun daga wani nan shine mai laifi, waɗanda suke tuhumar mai laifi sun kawo lauyoyi, waɗanda suke kare mai laifin nan su ma sun zo da lauyoyi, amma alƙalin nan sai ya yi ƙoƙari yana nema ya koma kallon cewa lauyoyin nan yana tare da su na waɗanda suke ƙara, waɗanda suke tuhuma, amma wanda suke kare mai tuhuma kwata-kwata ya nuna baya tare da su. Ya kuke zaton wannan shari'ar za ta faru? To alƙali, ina so in faɗa ma, duk yanda kake shari'ar, mutane masu hankali suna kallon ka, suna so su fahimci wace irin shari'a za ka yi. Na faɗa na ce yanzu muƙaddara Musa Asadu Sunna yanzu a matsayin alƙali ne shi, an kawo mai ƙaran ɗariƙar Tijjaniya a gaban shi, amma su Taqiyuddin Hilali su ne lauyoyi na masu tuhuma, su ne lauyoyi suke tuhumar mai laifi, wato ɗariƙar Tijjaniya, suna tuhumar ɗariƙar Tijjaniya ba daidai ba. Mu kuma mu ne lauyoyin da muke kare wanda ake tuhuma, wato ɗariƙar Tijjaniya. Shi kuma Asadus Sunnah shi ne alƙali. Alƙali wannan zaman da ya yi sai ce haɗe yake da waɗannan lauyoyin na masu ƙara. Masu kallo suna zaton za a iya samun alƙalin na ya yi hukunci da shari'a mai kyau. To abin da yake ƙara bayyana, kullum malam yana fitowa yana cewa mutanen shi baya sauraron karatunmu mu, amma abun mamaki zai iya sanya kaset na waɗanda suke mana sharri, na waɗanda ya kamata ya zo ya faɗi laifinmu da shi, ko da ya kai awa 1 da minti 10, kamar yadda ya sa kaset ɗin jiya na Malam Musa Alƙahira, zai iya sawa ya saurara, dan a ciki zai samu abin da zai ƙara yarda da masu tuhumanmu. Amma mu da muke bayani dan ya fahimce mu, ya ce baya saurara. Shi da bakin shi faɗa, ko na mai ƙarya, da bakin shi yake cewa baya sauraron mu. To jama'a, ku tambayi kanku, anya ya shirya yi mana adalci a wannan dagar kuwa? In dai zai saurari mutanen da zai gamsu da su cikin hujjar cewa mu masu laifi ne, amma mu da muke kawo hujjoji na rishin gaskiyar abin da ake tuhumar mu da shi, ya ce baya saurari. To it means Malam Musa Asadu Sunna, ku ji da kyau, ba yana so ya ɗora muku ɗariƙa a mizanin shar'i ba ne, ya muku kwatance, ya muku bayanin ta a musulunci. A'a, kawai yana so ya yi banin ɗin ɗariƙa ne, yana so ya fake a bayan da'awa ta yaudara, ya ce wai yana neman nuna mutane gaskiya. A'a, yana neman ɗora mutane akan ra'ayin shi na ƙin ɗariƙa kaɗai. So da haka zancen da Musa Asadu Sunna yake yi na cewa shi bai wai shi wallahi nasiha ke yan ɗariƙa, wallahi ba mu yadda ba. Tun dai ba za ka saurare mu ba, mu da kake tuhuma, ka ji menene tare da mu, sai dai ka saurari waɗanda suke zargin mu, wallahi ba gaskiya kake nema ba.
To jama'a, ku in kuma kuna so ku raka shi ne kaɗai a zagi ɗariƙa, kenan abin da yake faɗa na cewa yana yi ne dan yawa 'yan ɗariƙa nasiha ya tabbata ƙarya ce, ba haka ba ne, yana so ne kawai zagi ɗariƙa. In kuma ra'ayinku ɗaya tare da shi, to ku bi shi. Mun san da mu da ku duka ba wani wanda yake neman gaskiya, a kuna son kafa ra'ayi ne na sukar ɗariƙa da zaginta. Amma inda gaskiyan da yake faɗa nasiha ce kuma gaskiya ake nema, to ya kamata in an saurari masu tuhumar mu, to mu ma da muke kawo hujjoji na ƙaryata tuhumar da ake mana a saurare mu. Wannan shine magana ta farko. Da fatan shi Musan in ya ji, in kuma bai ji ba, to ku masu sauraron sai ku ji. Kuma waɗanda suke ɗaukar maganganu yana cewa su suke faɗa mar, suna tambaye shi, da Allah ku mai wannan tambayar: malam, yanzu in dai baka sauraron su, anya kuma zaka iya musu adalci? Tunda ka ce nasiha kake musu, anya zaka iya musu adalci? Dan Allah ku masu isar mai da tambayoyin, ku almajiran nashi, ku isar mai da wannan tambayar. Zai iya mana adalci? Yana ji daga makiyan mama baya ji daga mu? Wannan shine abu na biyu. Maganan da yayi na cewa wai in su wai muna cewa baya da hujja sai sa kasa-kasai, sai cewa to muna cewa wai wannan abin da yake lagau ne. To in sai ka muku sai ka wani abu da zai rudar da hankalin mutane, wai to in mu masu kunnawa mun yi lagau, to masu faɗar a matsayin addini su ban san me suka yi ba. To a nan bari ka ji gyara na farko. Mu abin da muke tuhumar ka da shi cikin sa kasa-kasai rasa hujja ne na aya ko hadisi. Da kana da aya ko hadisi da take ƙarfafar ra'ayin da kake ɗora mutane a kai, to da ita zaka kawo. Amma rishin aya ko hadisi dole ya tura ka zuwa neman kasa-kasai don ka kare hujjarka. Wato yanzu kana so ka bayyana mutane hujjar kana da gaskiya cikin abin da kake faɗa, amma fa maimakon a matsayinka na mai da'awa da kitabu sunna ka kawo musu hujjar gaskiyarka da Ƙur'ani da sunna, sai ka aje, sai ka koma hujjar faɗin gaskiyarka da maganganun wasu. It means baka da hujjan Qur'ani da hadisi. Mu wannan shi muke tuhumanka da shi. Da kana da hujjar Qur'ani da hadisi, wallahi ba za ka tsaya kana biye biye musu kasa sai ba. Kai jama'a, ɗariƙan nan da nake gaya muku kafirci ne, ga aya. Ɗariƙan nan da nake gaya muku kafirci ne, ga hadisi. Jama'a, ɗariƙan nan da muke cewa bid'a ce, tunda ka ce baka kafirta mu, to ɗariƙan nan da muke ce muku bid'a ce, ga aya. Ɗariƙan nan da muke ce muku bid'a ce, ga hadisi. Amma ka rasa ayar da za ta gaskata da'awarka na cewa ɗariƙa bid'a ce, ka rasa hadisin da zai gaskata da'awarka cewa ɗariƙa bid'a ce, ka rasa ayar da zai gaskata da'awarka cewa ɗariƙa ba kyau, ka rasa hadisin da zai gaskata da'awarka cewa ɗariƙa ba kyau, ka rasa ayar da za ta gaskata da'awarka na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya mutu ba a ganin shi, ka rasa hadisin da zai karfafe ka ya baka hujja akan dalilinka, ya baka dalili akan ra'ayinka na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam daga hadisi, ka rasa hadisin da zai karfafe ka akan ra'ayinka na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ganin shi bayan wafatin shi. To dole ka buge da saka saka sai wannan mu shine abin da muke zargin ka da shi. Ka ji na ɗaya. Abu na biyu, idan ka ce ku da kuke saka saka sai mun ce kun yi lagawu, to su masu faɗin haka fa su me suka yi? Su ma sun yi lagawu, sun ma fi ka lagawu. Dalili, duk wanda zaka sa kasa ɗin shi mabiyi ne, mabiyi ne. Wane ne jagoran wanda kake ta babatu akan shi kana so sai ka lalata mana su jagororin? Shine Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim. To abin da yasa muka ce duk labarukan na wannan mutanen da kake sawa lagawun ne, saboda haka kai ma ka dogara da masu lagawu, kana yi kana dogara da masu lagawu a matsayin hujja. Dalilin mu na haka shine ba wani ba ne ya karanto maka, kai ne ka ɗauko diwanin Shehu Ibrahim, jagoran da kake so ka nuna cewa shi koya mutanen nan, amma abin da yake faɗa da bakin shi a diwanin shi ka karanta mana: walam aqfu ghairal Mustafa lastu taliyan siwa zikrihi kuful malama mala'i halid dinu gairu zikiri was sunnati allati anil Mustafa sahhat fatilka dawa'i anasba khilafin baina Taha wa ghairihi yarahu labibun ghaira aini amai. Kai ka kawo mana wannan diwanin. Shehu Ibrahim ya tabbatar ba ya da wani abu da yake bi sai Annabi Muhammadu.
Ba yadda wani abu da yake karantawa sai littafin Annabi Muhammad, shine Alqur'ani. Shehu Ibrahim ya tabbatar cewa babu addinin da yake tabbata matuƙar ba da Qur'ani da ingantacciyar sunna ya dogara ba. In ji Shehu Ibrahim, shine kuma jagoran da kake cewa ya koya mutane wani abu, amma ka ji abin da kai da kanka ka kawo a littafin shi. Hatta mafhumun bid'a ka ce za ka kawo mana daga Tabsiratul Anami, wanda na so ka kawo sai ka fasa, ban san abin da yasa ka fasa ba, wanda kake nuna duniya cewa yadda kuka fahimci bid'a haka shi Ibrahim ya fahimta. Na so ka kawo littafin. Duka wannan me yake nufi? Jagororin namu ga mafitafiyarsu. Shehu Tijjani da bakinka ka tabbatar ya faɗi cewa iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, ko mun kawo maka inda ya faɗa a cikin littafai. Iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fama wafaqa fakhuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu. Hatta littafin nan da kake ɗaukowa kana faɗa kana cewa littafin Shehu Tijjani, kafin mu ma gyara a Hazabu Aurat, akwai wannan magana a ciki. Malam, idan waɗannan jagororin haka shine fahimtar su, to duk wani mabiyinsu da ya zo ya yi wani abu saɓanin wannan abin da suke akai, to ya yi lagawo, kowane ne shi. Da kyau, kaji wannan? To tun da ya yi lagawo, to kai ma da ka dogara da lagawo a matsayin hujja, hujja ka rusasshiya ce. Tun da wannan lagawar hadis ɗin daga wancan mutumin wanda yana iddi'a'in bin Shehu Ibrahim, yana iddi'a'in Shehu Majirin Shehu Tijjani, amma kuma yake kawo abin da ya ci karo da umarnin Shehu Tijjani da umarnin Shehu Ibrahim. To wannan mutumin ya zo da abu dan kanshi, kai kuma ka dogara da lagawul hadisi kana hujja da shi. So da haka tunda hujjar ka ta rushe, duk abin da zaka dora akai ya rushe. Akan Qur'ani da hadisi ake dora magana ta rushewa, amma akan wani abun ba a dora magana ta rushewa. Ka ji wannan? So da haka waɗannan kuma abu na biyu da mai hankali masu sauraron ka ya kamata. Abin nan ka ce mutanen nan da suke maganganun nan koya musu ne kake yi, ake yi, koya musu aka yi. To yanzu mu abin da muke bin ka bashi, duk wannan maganganun da kake kawowa kana kawo su ne a matsayin waƙi'in abin da yake faruwa ko? Sai kuka ce to duka waɗannan kuna so ku ɗauke laifin daga kansu ku kai kan wanda ya koya musu. Saboda me? Da kun bari akan cewa su ne suka ga dama suke shedancin su, kaga wanda kuke son ku zaga ba zai zagu ba. Sai kuka ce to wai koya musu akai daga littattafan Shehu Ibrahim da littattafan Shehu Tijani, amma har yau ayyukan munanan na mutanen banzan kake ta sanya mana, amma ka kasa kawo mana hujja kuma daga inda aka koya musu, har yau babu. Ai yanzu mun yarda ni da kai, mun yarda da duk masu saurare, mun yarda wannan kwamatalar akwai ta. Amma abin da daman dagan mu inda take, ba mu taɓa inkarin cewa akwai waɗannan mutanen da suke wannan zunuban ba, da waɗanda suke wannan surutan marasa ka'ida, ba mu taɓa inkarin wannan ba. Inkarin mu da kai shine cewar ka Shehu ne ya sanya su, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ko Shehu Tijjani, mu ko muka ce a ƙarya ne bai sanya su ba. To dagan mu da kai kawai yanzu duk waɗannan kasa-kasan da kake sawa duk mun ji su. Amma abin da muke bin ka bashi wanda har yanzu baka ba shine cewar da kai Shehu Ibrahim ne da Shehu Tijjani suke sanya su, shi muke so kawai mu ji yanzu. Da fatan ka fahimce ni. Wannan kawai muke so mu ji. Ina ne Shehu Ibrahim yayi wannan umarnin ya ce ku ce kaza? Ina ne Shehu Tijjani wannan umarnin ya ce ku ce kaza? Shi muke bin ka bashi. Wannan kasa kasan duk mun gaji da jinsu. Duk mun gaji da jinsu. So da haka wannan magana duk da kake yi, lallai lagawul hadisi ne kake dogaro da shi kana kafa hujja. An dai ji kunya, wallahi an ji kunya. Mutumin da yake da'awa da kitabu sunna ya dawo yana hujja da lagawul hadisi, wallahi ya ji kunya. Alaman baya da kitabu da sunnar ne. Da yana da kitabu sunnan, wallahi ba zai dawo yana wasa da hankalin mutane da kasa kasan masu lagawul hadisi ba. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku, ƙasar da ka sanya na Malam Musa Alƙahira. Malam Musa Alƙahira, Allah ya saka masa da alkhairi. Malami ne na ɗariƙar Tijjaniya, tabbas na san haka. Malami ne, mutumin Yamai ne, kai ba ma ka san shi ba. Ina da labarin Shehu Malam Musa Alƙahira. Amma ina so in faɗa maka, Shehu Malam Musa Alƙahira a cikin malaman Nijar ma waɗanda suke malaman ɗariƙa da sauran muridan ɗariƙa da yawa sun yarda yana da shizuzat sosai, amma bari in kawo maka a zahiri. Dan in na faɗi wannan zan ɗauka kamar ina kare shi. Amma wannan kaset ɗin da ka sanya wanda ka ce ya kai awa 1 da minti 10, ka yi haƙuri ka danno wa mutane, tun da ni na saurare shi duka ai. Na saurari wannan kaset ɗin da kasa, na saurare shi duka. Ka yi haƙuri ka danno wa mutane, ko da ke jiya ka danna.
Cewar da Malam Musa Alƙahira ya yi, Shehu Tijjani da ya je Abi Samgun shekarar shi 30 a kogon dutse. Wannan babu shi a tarihin Shehu Tijjani, babu shi, ba a rubuta ba, banda Malam Musa Alƙahira ba wanda ya faɗa. To yanzu duk rubuce-rubucen da aka yi na tarihin Shehu Tijjani tun daga Jawahirul Ma'ani, wanda almajirin shi ne ya rubuta, wanda tare suka yi da Shehu Tijjani, da Aljami na Ibn al-Mushri, wanda almajirin shi ne, shi Ibn al-Mushri ma yana tare, duk da naji shekaran jiya da kana karatu kana bata mar suna, ko wani Ibn Murshi kake cewa ko menene, bari in gyara malam sunan shi Ibn al-Mushri. Ibn al-Mushri. To Ibn al-Mushri ma ya riga a Shehu Ali al-Harazimi haɗuwa da Shehu Tijjani. Na ɗaya kenan. Na biyu, ƙaryar da malamin ka Hilali yayi, na so ka ba mu ƙofa mai ta karatu da shi Hilalin. Ƙaryar da Hilali yayi na cewa wai abinda ƙaryar da malamin ka yi Hilali na cewa Shehu Tijjani bai yarda, ya saki da ba, na cewa Shehu Tijjani bai yarda da Ali da Ibn al-Mushri ba. Ibn al-Mushri ɗin nan, ka ji da kyau, sama da shekara 17 yana limancin Shehu Tijjani. Shine limamin da Shehu Tijjani ke bin sallah duk sallar da bata Juma'a ba. Duk sallar da bata Juma'a ba Ibn al-Mushri ne limamin shi. Bai yarda da shi ba zai bashi limanci? Ka ji irin mutanen da kake so ka kawo a maganar shaida akan Shehu Tijjani, maƙaryata waɗanda abin da suke faɗa duka ƙarya ne. A hakan Shehu Tijjani bai yarda da shi ba zai bashi limanci? Ba wanda yake bi sallah Shehu Tijjani shekara 17, shekara 17, in ba Ibn Mushri ba, sai dai in sallar Juma'a ce. Sallar Juma'a ce kawai baya bin shi, saboda shi ba limamin Juma'a bane. Yakan je masallacin Juma'a lokacin da yana zaune a fasa, kan je Juma'a ne a nan Qarawiyyin, zawiya shi ba a masallacin Juma'a. Har yanzu zawiyar Shehu Tijjani masallaci ne na kamsu salawat, bai maida shi da Juma'a ba. Masallacin Juma'a yana nan kusa da su a Qarawiyyin, nan yake zuwa sallar Juma'a. To irin wannan malaman su ne mutanen da kake dogara da su, su yi ƙarya, su Hilali kenan nake maka magana, su yi ƙarya ka ɗauka shi ne karatu. To yanzu Malam Musa Alƙahira, Allah ya saka masa da alkhairi, wannan abin da ya faɗa na cewa Shehu Tijjani ya shekara 30 a kogon dutse a bisa ba inda ya zuwa tarihi. So da haka akwai waƙi'i na abubuwa da yawa waɗanda Malam Musa Alƙahira ya faɗe su, ba ya tare da kowa a cikin hujja, ba ya tare da kowa a cikin hujja. Kuma kar ka manta shine ka sanya mana ƙasar ɗin shi mai ɗan Nasiru, Wali ɗan Nasiru, daman ka sa mana ƙasar ɗin shi mun ji. Ba da bayan haka Shehu Musa Alƙahira, ka tura can gaba ƙarshen firar, sun tambaye shi, shi wannan ɗan hulanin mai gidan talabijin ɗin ya tambaye shi Malam Musa Alƙahira, ya ce aka raba kallawo Shehu Ɗahiru Bauchi da ya zo muka yi fira da shi, ya faɗa mana cewa shi Ibrahim ya faɗa mar ka je duk abin da ka faɗa kamar ni na faɗa. To kai ma yanzu duk wannan maganganun da kake faɗa mana, kai ma duk kamar shi Ibrahim ne ya faɗa, ko kuma kamar ɗariƙa ce ta faɗa, ko dai wani kamar haka? Sai cewa a'a, duk abin da ka ji na faɗa ni ne na faɗa. Haka Malam Musa, da Allah ka kunno musu, su roƙe ka ka kunna musu kaset ɗin ya kai can wajejen. Me yasa kuke ɓoye gaskiya? Malam Musa Alƙahira da bakin shi ya faɗa, da aka tambaye shi, kai ma duk abin da ka faɗa shi Ibrahim ne ya faɗa? Dan shi da rubuci shi ya ce duk abin da ya faɗa shi Ibrahim ya ce masa shi ya faɗa. Sai har sai da ma ya ce kai kai kai, subhanallahi, ai manzo Allah ce maniftara alayya kazib alkaziba muta'ammidan fawal yatabawwa maqadahu minan nari. Sai ce ai ba zan iya wa shi Ibrahim ƙarya ba, shi Ibrahim bai gaya mun haka ba, bai matsayina bane. Shi tsari boci haka ne abin da ya faɗa. Sai ce amma ni ban kai haka, ni duk abin da na faɗa ni ne na faɗa, ko kuma abin da na karanto a littattafai. So da haka maganganun shi Malam Musa Alƙahira a cikin kasa ɗin da ka kunna ya tabbatar wa duniya duk abin da ya faɗa shi ne ya faɗa. So da haka idan faɗar shi ta ci karo da ta su Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, za mu ajiye mai tashi, ai za mu ajiye. Kuma yadda kake faɗan cewa wai mu in shehannan mu sun yi kure ba ma fitowa faɗa, bari ka ji da kyau, na faɗi wannan magana, ba ma fitowa mu ce sun yi kure ba ne, ba ma tozartar da su ne, sai mu bar abin da suka faɗan, ba ma shirya raddi mu ce za mu wa wani raddi. Yadda muke yi, idan muka ji irin wannan malaman sun faɗi irin wannan, to insha Allah a hankali muke ƙirƙirar wani karatu wanda zai biyo da mu ta wurin, sai mu faɗi gaskiyar abin, sai mu ɗan yi magana talwihan ba ta sarihan ba, cewa ko da yake akwai waɗansu suna cewa kaza ne, amma wannan abu kaza bai inganta ba. Mu haka muke nasihan mu, haka muke wa manya nasiha, talwihan muke yi. In muna da dalili akan cewa wannan manyan sun sauka daga su ma manya na gaban su sun yi wani abu wanda ba haka manyan suka yi ba, ba ma kiran su mu zazzage su ko mu ce sun yi kaza, ko kamar yadda kake wa su dan gidan Gumi da sauran malaman Izala. Mu ba haka muke yi ba.
So wannan shine magana akan shi Malam Musa Alƙahira. Hakika shi Malam Musa Alƙahira malami na ɗariƙar Tijjaniya, amma dan Allah ka sanya wa mutane ƙasar ɗin yayi bayanin abin da bakin shi kaji. Ya ce shi duk abin da ya faɗa shi ne ya faɗa. Ba wani wanda ya sa shi ko baya magana da yawun kowa, yana magana da yawun shi. So da haka ka kawo magana shi a matsayin da yawun ɗariƙa, wallahi baka mai adalci ba, dan shi ma ya faɗa a cikin ƙasar ɗin. Kuma in ba haka ba ka kunna wa mutane zuwa ƙarshen. Ni abin da ya sa ba na karatu da kunna ƙasar shi ya sanya. Da ina da karatu da kunna ƙasar zan kunna mutane su ji, amma tun da kai ne usulubin ka wannan shine kitabu sunnar ka, to ina gaya maka a cikin kitabu sunnar naka akwai ayar da ka ɓoye musu, shine wannan ayar ta wajen a yin ikirarin shi cewa duk abin da ya faɗa shine ya faɗa, dan wannan kasakan su ne ayoyinka da hadisin ka ai. So wannan kenan akan maganar shi Malam Musa Alƙahira. Magana ta gaba shine malam yana yawan kullun sai ce dole sai an koma fassara Qur'ani da hadisi da maganganun magabata. Na wa malam wannan shawarar, kai ma ka riƙa fassara su da maganganun magabatan. Amma shin wai koko kai ne magabaci, kana da authority zaka iya jan aya kawai ka fassara ba ka yi isnadin fassarar ta zuwa ga wani ba, ka ja hadisi ka fassara ba ka kawo fassarar shi zuwa ga wani ba, kai kana da wannan authority din, ni ne ban da shi? Saboda kai magabaci ne, kai ma yanzu ka zama magabacin kanka. Wannan da'awar da kake fa duk kana faɗa mutane suna kallon ta a jikinka ne. Kai yanzu ka mai da kanka magabacin kanka. Wani in yayi magana ka ce kawo magabaci, amma kai sai ka faɗi ba aya, ka faɗi aya ka fassara ta ba magabaci, ka faɗi hadisi ka fassara. Yanzu misali hadisin da ka kawo, ko in ce hadisin da na kawo na shuhada wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zana shahidai, dan Allah dan annabi fassarar da kai wadda da hadari a cikinta, wai annabi ne ya zana wanda ya mutu da ciwon ciki shahidi ne, wanda ya mutu a cikin ruwa shahidi ne, wanda gini ya danne shi shahidi ne, matar da ta mutu da ciwon ciki da nakuda shahidi ya ce, ya zazzana waɗannan mutanen, wanda gobara ta ci shahidi ne, ya zana waɗannan mutanen. Jiya da kanka ka kawo hadisin sai kake cewa amma yanzu ku tsaya ku ji, ya za a yi mutum ya je gurin yaƙi, ya je a ji mai rauni, a yi kaza, ba bala'in duniya ba wanda bai gani ba, ya mutu kawai wani ya zo mutu da ciwon kai a ce ɗaya suke. Dan Allah wannan fasarar taka mai haɗari. Wannan magabaci ya tafi da kai akan wannan ma'anar? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma wannan fa hawaragiyar da kai, annabin ne ya ce su ma shahidai ne kake tuhuma shi. Wannan ai da annabi kake, annabi ya ce shahidai ne kake cewa a kaddara. Ya za a yi wani ya je ya sha wahala ya ga bala'i kowane iri na duniya, a ji mai ciwo a yi komai, kuma kawai wani ya zo ya ciwon ciki mutu a ce wai ɗaya suke? To wane ne ya ce ɗaya suke? Annabi. Wannan zazzare idan da kake da wannan hayakakar, wane ne kake son ka gyarawa? Mu ne muka ce waɗannan mutanen shahidai ne, ko annabi ne ya ce? Annabi ne ya ce. To da ka zo kana ta ce a wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, wallahi ba zai yi ba, wane ne kake son ka gyarawa, mu ko annabi? Malam Musa, ka ji tsoron Allah. Wallahi zaka jefa kanka cikin haɗari. Kuma hankalinka nan da ya tashi wallahi duka ya nuna baka tare da gaskiya, shi yasa kake ta rikicewa har ma yanzu kana kawo hadisi annabi kana karawa, kana zazzara ido, kana cewa wallahi ba zai yi ba. Ka kawo hadisi da kanka kuma ka dawo kana cewa wallahi ba zai yi ba. Mu ba mu san ba ba zai yi nan ba ta mecece. In kuma ka ce a'a ba zai yi ba, shahidi da aka kashe gurin yaƙi shine shahidi kaɗai, wannan ba shahidai ba ne, sai ka kawo magabatan da suka soke wannan hadisin. Ka saba soke hadisi da ra'ayinka, amma kuma sai ka zo kai ta ɓaɓatu kana cewa wai wasu suna fassara hadisi ba ra'ayi ba magabata. Mu ƙara mu fassara shi ne muke ba magabata, ku fa soke shi ne ma kuke ba magabata, gaba ɗaya ne kuke soke hadisin ba magabata. Saboda haka a ji tsoron Allah, wannan abin da za a yi a wannan a duba yadda za a yi. Ina roƙon malam ya zama yana kawo hujja shi ma daga littattafan magabata. In kuma malam ya naɗa kanshi magabacin kanshi, fa ni'ima, fa ni'ima. Amma wannan shegantakar ba za ta sheɗi a haka ba, ya kamata a duba ta. Abu na gaba da zan yi magana akai shine maganar littafin al-Imam al-Baihaqi. Na ji daɗi wallahi. Jama'a, shi wannan Malam Musan ya ɗauka fa yana da wayo, wallahi ya ɗauka yana da wayo. Amma eh, yana da wayo, sai dai kuma wayan nashi ba a mai ado da gaskiya ba, shi yasa zai ta shan wahala. Wayan shi kaɗai baya yi a karam kalla, sai ka haɗa da gaskiya. A wannan littafin da na kawo jiya na al-Imam al-Baihaqi, Hayatul Anbiya ba'da mautihim, muna magana ne akan ka kawo magana cewa annabawa sun mutu, irin mutuwar da ake nufi, irin mutuwar kowa. Muka ce a'a, Allah ya ce mu daina cewa sahabbai ma sun yi irin wannan mutuwa. Eh, mutuwar ta zahiri mun gani, sun mutu, an yi musu likkafani, An musu wanka, an musu likafani, an musu sallah, an sa a kabari, mun ga wannan. Amma duk da muka gani, sai Allah ya ce kar mu ce sun mutu. Sai muka ce to shikenan malam, mu ce sun mutu ba. Mu matsayar mu anan ne, maganar da ya sa muka kawo littafin Bai Haƙi ba magana bace ta ganin annabi. Magana ganin annabi na sha faɗa, ce wannan dagar ta fi ƙarfin ka, mun kashe ta ai. Mun kashe ta. Ba za ka iya ta ba. Dan har yau baka kawo mana hujja ba. Sai dai kawai kai ta mana misalai, har yau baka mana. Saboda haka maganar wannan fa already ta mutu. Wannan shi ke nuna mutane sun gane kasawarka. Sai wani abu ya tafi, sai ka kawo abu a mawdu'in shi ba. Alamar mutumin da ko mota ce kaga ta taho tana haka tana haka, mai motar bai iya ba, amma in ya iya zai tafi tirr sai ya sauka. To haka ne kai, saboda ka ruɗe ko maudu'in ma baka iya bi, ka hau wannan yau kawai sai ka fara magana shi, sai ka ɗauke shi, sai ka kawo wani. Ana magana akan duk ayoyin da kai, hadisan da kai ta kawowa, sai da Aisha ta ce annabi ya mutu, sai na Abakar ya ce annabi ya mutu. Muka ce dukkan mu fahimtar mu iri ɗaya ce da su, amma mannan da mu da su duka fahimtar mu ta mutuwa irin ta al'ada wannan muke magana, wadda mu ma ba mu jahilce ta ba. Amma a ce sun mutu irin mutuwar da za ka yi kai ka mutu abin ne ka riɓe, ba irin ta suke ba. Su annabawa suna da rayuwa bayan mutuwa, ita ce ka gardamta mana ai, har kake cewa sun mutu an binne su, wanda ya mutu ake binnewa ko wanda bai mutu ba? Kenan in kun ce annabi bai mutu ba, kenan da ƙarfi ne aka tura shi cikin kabari, wal iyaz billah. In kun ce sahabbai shaidai ba su mutu ba, me ya sanya sai na Abakar ya mutu an gaji sai na Ali ya auri matar shi da sauran surutai irin haka? To abin da yasa na ce kana zaton kana da wayo amma baka da shi shine lokacin da kai haka, yanzu zan yi wasa da hankalinka, tunda hankalinka baya tare da gaskiya. Shi yasa na ce ka riƙa yin tarkizi kafin kai magana. Idan na kawo hujja kana soke ta da kanka, sai ka ce baka yadda ba. To yanzu zai riƙa matse ka kana fiddo mutane hujja, abinda ka faɗa sun ce to gashi ya faɗa da bakin shi. Yanzu wannan littafin na Imamul Baihaqi, jiya ban karanta, shekaran jiya na ka ban karanta komai a cikin shi, na dai faɗa na ce har littafi ya sunan shi Hayatul Anbiya ba'da mautihim. Ai ko je sai ka bazama ka ɗauko littafin, abinda da bakinka ka faɗa ka ce wai ta ƙarƙarin abin da Imamul Baihaqi yake nuni da shi shine annabawa suna rayuwa ne a kabarinsu suna sallah, haka ka ce. To tambaya, me rai yake sallah ko wanda ya mutu? Daganmu da kai, kai dole sai ka tabbatar annabi ya mutu, ka rasa magabaci. A wannan mummuna fahimtar taka ka rasa magabaci. Na ce ko za mu sa daga ni da kai wannan ayoyin wala tasu wannan lazina qutilu da wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, a ko za mu sa daga da kai a ɗauko littattafan magabatan a fara fasarawa a jimi za su ce, ko za mu ware halka mai zaman kanta a haka? Gafata mala, ka yadda mana, ka yadda, ka yadda, dan Allah ka yarda. Amma jiya da na matse ka ka zo da littafin Imamul Baihaqi, sai gashi kana cewa abinda Imamul Baihaqi, wato littafin nashi, abinda yake nunawa shine annabawa bayan sun mutu suna rayuwa a kabarinsu suna sallah. Alhamdulillahi, nan ne damun point ɗinmu, ka yarda suna rayuwar, kuma ka yarda mai rai yake sallah ba wanda ya mutu ba. Sai da ka kawo dan borin kunya sai ka ce amma Baihaqi babu inda ya ce wani ya haɗu da annabi. Ai ba mu kawo a maudu'in wani ya haɗu da annabi ba, mun san inda muke ɗauko maudu'anmu na haɗuwa da annabi, ba nan ba ne. Nan mun kawo maka ne akan cewar da kake ba wani magabaci da ya fahimci wannan ayar, wannan ayoyin a yadda muka fahimce su, na cewa wai annabawa suna rayuwa bayan mutuwa, babu, kawai sun mutu sun mutu, ba wani magabaci. Shine muka matse ka ka ɗauko daga littafin Baihaqi da kanshi ka karanta mana, kace ya tabbatar, kuma abinda ma yake son littafin, abinda yake son ya nuna mutane, annabawa suna rayuwa a kabarinsu suna sallah. Shikenan, tunda yanzu ka yarda Imamul Baihaqi ya tabbatar annabawa suna rayuwa a kabarinsu, ai an kashe kes din. Kullun kana yaudarar mutane kana cewa abin da yasa suke dagewa cewa annabi bai mutu ba saboda suna so su dora 419 ɗinsu na cewa ana ganin annabi a fili, shi yasa suka dage. Yanzu ya tabbata ba mu ne muka dage ba, shi abinda magabata ne suka rubuta kawai muka dage akai. Wasu sun zo suna so su kore wannan koyarwar ta magabata da son zuciyarsu, mu kuma da ke Allah ya sa muna da ilimin magabatan kuma muna tare da su, mun dage. Wai yanzu haka ake yakan mu, wai mu ne muke son ture koyarwar magabata. Amma gashi duk abin da aka kawo na magabata sai aka kawo Imam Ahmad bin Hanbal ya rawaito hadisi, Ahmad Shakir ya soke shi, Shu'aibu Arna'ut ya soke shi, dan kwanan nan ya soke maganar magabata. Mu muna can tare da maganar Imam Ahmad bin Hanbal, wani yana tare da maganar Shu'aibu Arna'ut, Yana tare da magana Ahmad Shakir, amma wai a haka dan ya rena mutane wai shi yake tare da magabata. Ka ji dan Allah, ka ji dan Allah. Kai, wannan abun akwai mamaki. So da haka malam, wannan lamarin naka, abinda nake jiya maka tsoro yana tafi. Duniya wallahi kana ƙara kuncewa kanka zani a tsakiyar kasuwa, kuma mutane fa kallon ka suke yi. Malam alƙali mai shari'a, bari in tasa maka usulubin yanda yake. Malam alƙali mai shari'a, ka ji da kyau, yan kallo a haraba kotu suna jin ka, suna sauraron ka. Kuma da ƙarshe kar ka yi mamaki sai ka gama shari'a ta son zuciya, fitowa daga kotun ta gagare ka. Eh, ƙwarai kuwa. Abin da nake nufi, sai ka gama wannan barazanar kuma sai ka waye gari ka ga duk 'yan mutanen da suke tare da kai, mai neman gaskiya ya tafi ya barka, dan ya gane ba gaskiya kake nema ba, 419 kake yi da sunan gaskiya. Tunda yanzu gashi a da baya da duk shekarun da kake kana ta barazana ka kawa 'yan shi'a kaza, kawa wane ne kaza, kana ta barazana ka, babu wanda ya taɓa tunanin cewa 419 kake da sunan sunna. Ba gaskiya ba ne. Sai yanzu da Allah ya kawo mu duniya ta yarda baka da aya ko ɗaya da zaka iya kafa ra'ayi hujja da ita, baka da hadisin da zaka iya kafa hujja da shi, baka da magabacin da kake tare da shi. Magabatan ka su Ahmad Shakir ne, su Shu'aibu Arna'ut, waɗanda su ne ka dogara da su ma zaka riƙa soke fatawoyin waɗancan magabatan na gaske da fatawoyin waɗannan makaryatan magabatan, magabata na ƙarya na bogi. So yanzu duniya ta kai ka matsayin da yanzu fa kai take saurare. Kuma wa in uttum unna, muna nan tare da kai. Duk abin da zaka faɗa ina ƙara jan hankalinka ka riƙa tarkizi, don wallahi cike muke da hujjoji. Kuma duk waɗannan maganganun akwai, na san inda kake son zuwa, ai ina biye da kai. Shi yasa ya har yanzu su Madarijus Saliki na ban kawo ko kalma ɗaya ciki ba, ina biye da kai tukunna, muna tafi. Su fatawa na Ibnu Taymiyyah, Majmu'ul Fatawa, in gyara, wani jahilin ɗalibin ka ya ce na ce Majmu'ul Fatawi na yi laifi saboda bai iya larabci ba, ko da yake ogan ma yana da matsala da larabci, akwai har da ka'idoji kam ya rubuto a takarda ya ta dogon li'irabi. To Majmu'ul Fatawa yanda kuke faɗan Majmu'ul Fatawa, ba mu zo nan ba. Al'ubudiyya na Ibnu Taymiyyah ba mu zo nan ba. Da sauran littattafai namu da Ar-Ruh na Ibnu Al-Qayyim duk muna tafe da su. Muna jiran ka zo kan nukɗar da za mu baje ka da su, duniya za ta fahimta ina gaskiya take. Allah ya tsawaita rayuwar, kuma Allah ya ba mu ikon yin dagar. Kar Allah ya gaji ka mu ma kar Allah ya gaji mu. Ayi ta yi har inda gaskiya za ta iya bayyana. Wallahi za ta bayyana, za ta bayyana Asadu, za ta bayyana Musa, insha Allah. A dai ci gaba. Ko yanzu ka san akwai matsala ko? Ko yanzu ka san ka fara shiga vibration da relegation ko? Akwai sauran tafiya gaba. So ina ga zan takaita a karatuna na yau, sai kuma gobe in Allah ya kai mu, idan yayi karatun shi na yau, za mu haɗu gobe kamar irin wannan lokacin a wannan saha ɗin, Allah ya yarda. Kuma wato ban san ba ko malam zai samu damar iya yi min raddi yanzu. Dalili dama abin da yasa yake da damar yayi bincike dogo akan maganganuna shine nakan bashi mudda yalwatacciya, nakan yi karatu na in ƙare wajen 12n dare. Daga 12n dare zuwa ƙarfe 8:30 gobe, aƙalla malam yana da kusan awa 20 da zai yi bincike ya zo ya iya muku karatun da ya ga dama. To yanzu na matse shi, ban san ba ko zai iya samun sukuni don nukɗar da na yi magana iya samun research ya bincika. Saɓanin nifa, tsakanin karatun shi da nawa a minti 30 ne nake mai wannan aikin. Ina gama sauraren shi, da wuya a samu minti 30 a tsakani zan zauna muddata da nake mai. Saboda haka ku kula da kyau, tsakanin ratar da ke tsakaninmu da shi a wannan dagar da aka yi har wajen halka 50 da wani abu, ko wajen 50 da nawa ma ne ya shi yanzu. Dagar yadda take, duk wannan bulalar da nake mai cikin minti 30 ne daga ida karatun shi zuwa nawa. Shi kuma duk abin da yake tunanin raddi yake mai damu wajen awa 20 ne tsakani, kusan awa 20 ne tsakani da wani abu ma. Saboda haka mutumin da zai yi binciken awa 20 da wani abu kawai yana zuwa a rabke shi cikin minti 30, wannan bai isa ya yi tunani na ƙwaƙwalwa ba inda yana da shi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.